Daga nan Matashiya TV, farko muhimman kanun su. Shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP kuma gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya ce ficewar wasu gwamnoni da 'ya'yan jam'iyyar ba zai hana su samun nasara a 2027 ba. Jami'an sojan Operation Haɗin Kai sun kashe wasu 'yan ta'adda tara tare da ceto wasu mutane biyu a jihar Borno. Rundunar 'yan sanda a Ebonyi ta tsare wasu mutum da ake zargi da sayar da ɗansa mai kwanaki 5 da haihuwa a kan naira miliyan 1. Hukumomi a filin sauka da tashin jiragen sama na Murtala Muhammad a Lagos sun kama wasu mutane biyu da tsabar kuɗi fiye da dala miliyan 6. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Asabar 19 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Oktoban 2025 miladiya. Fatan mun shigo dare cikin ƙoshin lafiya. Shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP kuma gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya soki wasu 'ya'yan jam'iyyar PDP da suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC, inda ya bayyana matakin da suka ɗauka a matsayin abin kunya. Shugaban ya kuma ce babu gudu babu ja da baya a babban taron jam'iyyar PDP na ƙasa da za a yi a garin Ibadan ɗin jihar Oyo tsakanin ranakun 15 zuwa 16 ga watan Nuwamba. Da yake jawabi yayin ƙaddamar da ƙaramin kwamitin yaɗa labarai da sadarwa na jam'iyyar na ƙasa a ranar Asabar a Abuja, Gwamnan ya jaddada aniyar jam'iyyar na ci gaba da gudanar da shirye-shiryen babban taron ta kamar yadda aka tsara, inda ya jaddada cewa jam'iyyar PDP za ta ci gaba da kasancewa a dunƙule, juriya da kuma ƙudurin fitowa da ƙarfi gabanin kakar zaɓen 2027. Jam'iyyar PDP dai ta faɗa cikin rikicin ne tun bayan gudanar da zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa a zaɓen 2023, wanda ya haifar da wato rikici tsakanin tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da ministan birnin tarayya Abuja na yanzu Nyesom Wike. Rikicin dai na jam'iyyar ya biyo bayan ficewar wasu gwamnoni da suka haɗa da na jihar Delta, Gwamna Sheriff Oborevwori, da na Akwa Ibom Umo Eno, yayin da a ranar Talata ne gwamnan jihar Enugu Peter Obi zai bayyana wato jam'iyyar APC a matsayin jam'iyyar da zai koma, inda wasu ke hasashen cewa gwamnan jihar Bayelsa Douye Diri shi ma ka iya biye masa baya. Sai dai Gwamna Bala ya buƙaci shugabannin jam'iyyar da su ƙara zage damtse wajen sake fasalinta, inda ya jaddada cewa 'ya'yan jam'iyyar da 'yan Najeriya baki ɗaya na fama da wahalhalu. Ya kuma bayyana amincewarsa ga mambobin kwamitin yaɗa labarai da sauran masu ruwa da tsaki, inda ya bayyana amincewa da babban taron da ke tafe da kuma ƙarfin jam'iyyar PDP. Yana mai bayyana cewa jam'iyyar PDP ce za ta yi nasara a zaɓen 2027 mai zuwa a ƙasar. Hukumar Lamunin Ilimi a Najeriya NELFUND ta amince da sake buɗe rukunin tantance ɗalibai karo na ƙarshe har na tsawon awanni 48 domin jami'o'i da sauran cibiyoyin ilimi da ba su kammala tantance nasu ba, wato masu nema ba. Wannan zai fara ne daga ƙarfe 12 na daren ranar Lahadi 12 ga watan Oktoba har zuwa ƙarfe 12 na daren ranar Talata 14 ga watan na Oktoban nan. Daraktar harkokin sadarwa ta NELFUND, Mrs. Oseyemi Oluwatoyin, ta ce an yi wannan ƙarin ne a lokacin ne don tabbatar da cewa dukkan ɗaliban da suka cancanta sun shiga jerin waɗanda za a tantance domin samun lamunin. Tun daga ƙaddamar da shirin a ranar 24 ga watan Mayun 2024, NELFUND ta karɓi rajistar ɗalibai sama da 835,000 waɗanda suka nemi lamuni ta shafin hukumar na intanet. Daga cikin waɗanda suka yi rajistar, Kimanin ɗalibai 510,378 ne suka sami lamunin. Adadin kuɗin da aka raba ya kai kimanin naira biliyan 9.5, inda ake biyan kuɗaɗen makaranta kai tsaye ga jami'o'i da kuma kuɗaɗen kashewa ga ɗalibai. Manufar NELFUND ita ce samar da lamunin ilimi mara ruwa domin ɗalibai su samu damar karatun ba tare da tsaikon rashin kuɗi ba. A farkon matakin aiwatar da shirin, an ƙayyade cewa kimanin ɗalibai miliyan 1.2 ne za su amfana da shirin zuwa shekarar 2025 daga jami'o'i da manyan makarantun gaba da sakandare na gwamnati da ke faɗin ƙasar. Oluwatoyin ta yi gargaɗi ga jami'o'i da cibiyoyi da su ba wato da ba su kammala tantance ɗaliban nasu ba cewa idan ba su yi hakan ba cikin wa'adin ƙarin awanni 20 wato 48, za su rasa damar shiga wannan zagayen lamunin. Ta kuma ce za ta fitar da jerin sunayen jami'o'in da suka gaza tantancewa don bayyana su a fili saboda ɗalibai su san inda matsalar take. Jami'an sojin Operation Haɗin Kai sun kashe 'yan ta'adda tara tare da ceto wasu mutane biyu ɗauke da kuɗin fansa a yankin Gajiram da ke Magumeri a jihar Borno. A wata sanarwa da kakakin rundunar Laftanar Kanal Uba Sani ya fitar a ranar Asabar, ta ce an kashe 'yan ta'adda a wasu hare-hare daban-daban. Sani ya ce baya ga ƙwato makamai da yawa daga cikin wato daga wurin maharan, wato maharan kuma sun samu munanan raunuka inda wasu suka tsere. Sanarwar ta ce jami'an sun ci gaba da gudanar da ayyukan yaƙi da ta'addanci a yankin arewa maso gabas, inda sojoji na Operation Haɗin Kai suka gudanar da sintiri cikin nasara a yaƙi da 'yan ta'adda bayan sahihan bayanan sirri a kan ayyukan Boko Haram a kusa da Goni Dunari a ƙaramar hukumar wato Magumeri ta jihar Borno a ranar 10 ga watan Oktoban 2025. Ta ce bayan samun bayanan, jami'an suka yi musayar wuta da 'yan ta'addan inda suka kashe 'yan ta'adda biyar yayin da suka wato sauran 19 suka tsere. Daga cikin abubuwan da aka ƙwato sun haɗa da bindiga ɗaya ta AK-47 da mujallu biyar da wayar hannu ɗaya da wuƙa da dai sauransu. A wani sumame na daban kuwa, kakakin ya ce sojojin da ke kan babura sun yi musayar wuta da manyan wato da mayaƙan Boko Haram a kan hanyar Gajiram zuwa Bolari mai nisan kilomita 40 daga Gaji Ganna kusa da ƙauyen Zundur a jihar. Ya ce a yayin musayar wutar an kashe 'yan ta'adda huɗu yayin da wasu kuma suka gudu zuwa cikin daji. Sannan sojojin sun ceto Mr. Modu Kinna mai shekaru 55 da Mr. Bukar mai shekaru 70 wato 57, dukkansu daga Guzamala, tare da buhu mai nauyi wato mai ɗauke da naira 750,000. Binciken farko dai ya bayyana cewa mayaƙan na Boko Haram sun buƙaci a biya su kuɗin fansa naira miliyan 2 da kuma wato sabbin wayoyin hannu guda biyu wato kafin su saki waɗanda suka kama. A cewar sa, jimillar kuɗaɗen sun kai naira miliyan 4,355. Masu kallon mu, labaran kuke kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora, a dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora.
Majalisar Dokokin Jihar Benue ta amince da buƙatar gwamnan jihar Hyacinth Alia da ya gabatar mata na neman rancen Naira biliyan 100 domin gudanar da muhimman ayyukan samar da ababen more rayuwa a faɗin jihar. Majalisar ta amince da roƙon gwamnan ne a wani zaman gaggawa da ta gudana a ranar Juma'a. A cikin wata wasiƙa da shugaban majalisar ya karanta a gaban zauren majalisar, ya ce Gwamna Alia zai yi amfani da bashin ne wajen gudanar da ayyukan da suka haɗa da gyare-gyare, samar da kayan aiki ga manyan asibitoci 23, gyara da gina makarantun kimiyya, kammala ayyukan tituna da wato gadoji da ke gudanar wato da ake gudanarwa, gina cibiyoyin koyon sana'o'i da kafa makarantu masu inganci a dukkan mazaɓun tarayya. Har ila yau, rancen zai ɗauki nauyin ginawa da kuma samar da kayan aiki na jami'ar aikin gona, kimiyya da fasaha ta jihar Benue da dai sauransu. Bayan gabatar da buƙatar gwamna, majalisar ta amince da buƙatar baki ɗaya, inda ta buƙaci gwamnan da ya yi amfani da kuɗaɗen cikin adalci domin ci gaban jihar. Sai dai kuma jam'iyyar PDP a jihar ta yi watsi da amincewar, inda ta bayyana hakan a matsayin rashin tunani da rashin kula da yanayin tattalin arziki da al'umma ke fuskanta. A wata sanarwa mai ɗauke da sanya hannun sakataren yaɗa labaranta na jihar Tim Inyo, ya ce babu ƙanshin gaskiya wato babu gaskiya da riƙon amana a cikin ciyo bashin, yana mai gargaɗin cewa matakin na iya jefa jihar Benue cikin yanayin bashi mara ɗorewa. Jam'iyyar ta buƙaci majalisar da ta ɗauki matakin dakatarwa tare da yin aiki da gaskiya ta hanyar bincike. Rundunar 'yan sanda a Ebonyi ta ce ta tsare wani mutum Chukwuma Onwe bisa zargin sayar da ɗansa mai kwanaki 5 da haihuwa a kan Naira miliyan 1.500,000. Onye, wanda ɗan asalin ƙaramar hukumar Izzi ne a jihar, an kama shi ne a lokacin da matarsa mai suna Philomena Iroko ta sanar da wato maƙwabciyarta, inda ta sanar da 'yan sanda matakin da mijin nata ya ɗauka. Rahotanni sun bayyana cewa an sayar da jaririn ne ga wata mata mai suna Chinyere Ugochukwu, wato wadda ita ma tuni 'yan sanda suka kama ta. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Joshua Ukandu ne ya tabbatar da hakan a ranar Asabar a Abakaliki, inda ya ce an ƙwato jaririn daga hannun wadda ake zargi ta siya. Kakakin ya ce an kama mahaifin yaron ne tare da wadda ake wato da ta siya a ranar Juma'a a unguwar Ozogo da ke ƙaramar hukumar Abakaliki a jihar. Ya ce mahaifiyar yaron ta shaida musu cewa mijin nata ya ɗauki matakin ne ba tare da saninta ba, inda daga baya ya ce ya kai wa 'yar uwarsa domin ƙarin samun kulawa. Kakakin ya ce za su fara gudanar da bincike a kai. Hukumar kula da filayen jiragen sama ta ƙasa FAAN ta bayyana sunayen waɗanda ake zargi da aka kama da tsabar kuɗi dala miliyan 6.1 a filin sauka da tashin jiragen sama na Murtala Muhammad da ke Legas.